أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. A bidiyon mu wanda ya gabata mun yi magana akan masu jiran bayyanar Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Su wane ne masu jiransa? Sannan me ya kamata su yi domin jiransa? Dukkan duniya tana tsumayen jiran wannan wanda zai tseratar da ita, wanda da zuwansa ne zai zama ita wannan duniya ɗin ta cika da adalci kamar yadda muka yi magana, da daidaito kamar yadda ta cika da zalunci da ja'irci. To ta yaya ya zama shi wannan wanda ake jira ɗin ya zama ya faku har yanzu bai bayyana ba? Menene dalilin da yasa bai bayyana ba? Ko tunaninmu yana kaiwa zuwa ga irin waɗannan tambayoyi ɗin, wanda dukkan abin da ake da buƙata zuwa ga bayyanarsa ya riga ya cika. Ma'ana duniyar ta cika da zalunci, duk wasu alamomi da ake faɗi na bayyanansa sun kusa cika. Menene ya kamata, menene ya rage gare sa da ya hana sa bayyana? Wannan ya kamata a ce matasa masu jiran bayyanar Imam al-Hujja su yi kansu wannan tunani ɗin. Idan ko sun ma kansu wannan tunani ɗin cewa menene dalilin da yasa har yanzu bai bayyana ba, to za su samu hakikanin amsan dalilin da yasa bai bayyana ba. Su waɗannan tambayoyin suna da amsoshinsu ne ga wanda ke jiran bayyanar Imam al-Hujja. Dukkan wanda yake zaman imama bayyanar Imam al-Hujja to yana da amsan waɗannan tambayoyin. Me yasa ya faku? Me yasa fakuwarsa ta daɗe? Me yasa bai bayyana ba? Anya lokacin bayyanarsa bai yi ba? Amsoshin na tare da ku. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.